Wafatin manzon Allah. Ya musulunta shekara ta 10 da hijiran manzon Allah. Kaga kenan shekarar ƙarshe kenan ko? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 63. Ya yi 40 kafin annabta, 13 a ina? A Makka ko? Sannan ya yi 10 a Madina ko? To goman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina, sai da ya cika shekara ta 10, to a daidai wannan lokaci sai Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya musulunta. Yana cikin sahabban da manzon Allah yake girmama su da gaske, saboda babban mutum ne kuma ɗan manyan mutane ne, mai daraja da alfarma ne Jarir ibn Abdullahi, Allah ya ƙare yadda gare shi. An ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a, manzo Allah yana zaune akan mimbari yana huɗuba. Allah da ya hau kan mimbari yayi huɗuba, yana cikin yin huɗuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai aka ga manzo Allah ya katse huɗubarsa. Yana katse huɗubarsa kawai sai aka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sake juya wani ɓangare. Su malamai suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yana kan mimbari yana huɗuba, kawai sai ran Juma'a kawai sai ya kaɗe huɗubarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu wani mutumi zai shigo nan da shi da mutanensa. Wannan mutumin zai shigo ta wannan ƙofa kaza. Manzo Allah ya ce idan ya shigo ta wannan ƙofar za ku gan shi fuskarsa mafi kyawun fuska, kuma fuska mai cike da girma da sirri irin na sarakuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma yana cikin mafiya alherin mutanen Yaman za su shigo nan gun za su musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa masa wannan magana kawai sai ga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya shigo da shi da mutanensa, wafadinsa sun shigo ta ƙofar. Wato shi Jarir da ya shigo ya ce sai na cika da mamaki yadda na ga masallacin ma ni ake ta kallo. Yace kallo ya yawa, wanne ya kalle ni, wanne ya kalle ni, wanne ya kalle ni. Yace kawai sai na taɓa wani daga cikin wanda suke cikin masallacin, sai na ce kai wai me ya faru ne? Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake cewa yanzu wani zai shigo ta wannan ƙofar, shine mafi alheri daga cikin mutanen Yemen, ko mai fuskarsa wacce take fuskarsa tana cike da annuri, kuma fuska wacce take kama da fuskar masu mulki. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kawai sai ga Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya shigo. To da ya shigo da tazara da inda yake da manzo Allah, an ce manzo Allah yana kan mimbarin, shine kisar da nake yin faɗi. Manzo Allah ya ciro mayafinsa sai ya ce ku bashi ya zauna a kai, saboda gurin akwai tazarar da ba zai iya ƙarasuwa ba. Manzo Allah ya ce ku bashi guri ya zauna. To shine aka bashi, shine bai iya zama akan mayafin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma shine yi wasiya in ya mutu a binne shi da mayafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abdullah bin Jarir al-Bajali a babban mutum ne. Yana cewa lokacin da ya shigo Madina da shi da jama'arsa, ya ce kafin ya shigo cikin garin Madina, yake da ke na san in na shigo manzon Allah zan zo gunsa. Yace wallahi duk ran da na zo Madina zan shigo Madina, ya ce to kafin na shigo sai na sauka daga kan doki na, na gyara dokin, ni ma na gyara kaina, na yi kwalliya, na yi ado, ya ce sannan sai in to gurin Annabi Muhammadu. Yace ba na shigowa gurin manzon Allah sakaka ko kai tsaye kawai in to gurin manzon Allah ba tare da na yi kwalliya ba, ya ce ban na yi. Kuma wannan ita ce sunna mai kyau. Kullum muna faɗe, ko bita muka je ta alhazai muna maimaita musu. Ran da duk za ka fara ziyartar ka ta farko a Madina, to ka daure ka ɗinka riga. Domin dai za ka iya biyan naira miliyan 7 Da 996,200 da wani abu, ka je ka ziyarci manzo Allah ka aikin haji ko a biya maka, to ya kamata ka ɗinka rigar da zaka je gurin manzo Allah da ita. Ya kamata. Ba wani dalili da zaka je gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haisa baisa wani tagajan tagajan da kai. Shi yasa duk wanda ya je Madina ziyarar farko, to kar ka fara hucewa masallaci in an sauke ka. A tafi gida, je ka hotel ɗin da aka sauke ka. Idan aka sauke ka, sai ka je kai wanka, ka kintsa, ka nutsu, ka ɗauko rigar ka mafiya kyawu. In ma baka yi sabuwa ba, ka ɗauko mafi kyawu rigar ka saka, ka feso turare, ka to ka sunkuyar da kanka ƙasa, ka to kana assalatu wassalamu alayka ya Rasulallahi, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallahi, assalatu wassalamu alayka ya khairu khalqillahi, assalatu wassalamu alayka ya man lahu liwa'il hamd yawmal qiyamati, al madad al madad ya Rasulallah, al madad al madad ya rasul. Kai tayi wa Annabi Muhammad kirari. Ka shiga ta Baqi'a, ta ƙofar da ake ce mata Babu Salam, ka shiga ka je kai ziyara, ka gaida manzo Allah. Yace to wallahi in zan zo Madina, in ji Abdullahi bin Jarir al-Bajali, ya ce kafin na shigo daga waje nake fara nutsuwa, in kintsa, in yi shiri, in gyara jikina, sannan to ziyarci manzon Allah. Kai ma ka sani dan uwa, duka ran da Allah ya baka dama, kar ka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana wato mara ado da kwalliya. Zuwan farko kai kwalliya, inda dama kuma kullun kai, inda dama kullun kai, domin bai kamata mutum ya je gurin manzon Allah babu kwalliya ba, sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da izo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, malamai suna faɗansa wato sahabi ne da Allah yi shi mai kyan gaske, mai kyan gaske. Sai na Umar, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa Jariru Yusuf hazihi al-umma, Jariru dan Abdullahi shine Yusufin wannan al'umma. Kai ka san ko wanda duk za su kalla su ce mar Yusuf, kai ka san mai kyau ne a cikin masu kyau. To ce masa sake Yusuf hazihi al-umma. Haka sai na Umar, Allah ya kare yadda gare shi, yake gaya mar. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ce da na zo gurin manzo Allah wani zuwa, yace manzo Allah ya kalle ni, na kalli manzon Allah, sai na ce ya Rasulullahi, ka yi min addu'a. Wato kullum nakan maimaita, wallahi yana daga mafi alfarmar sahabi shine je gaban annabi ya ce manzo Allah ya ma addu'a. Ka san in ka ce annabi ya ma addu'a, to fa in yi maka magana ta ƙare. To shi Jarir dan Abdullahi al-Bajali da ya zo gurin manzon Allah cewa ya Rasulullahi, kai min addu'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe hannunsa, ya ɗora tafin hannunsa a kan ƙirjinsa. Manzon Allah ya ɗora tafin hannunsa mai albarka, tafin nan fa da Allah ya ce nawa ne, tafin nan da ya aiki Allah ya ce ni ne aikin, ba kai ka ba ya Rasulullahi. Wannan tafin aka ɗora akan ƙirji. Ai kai ka san dole ai karatu, wallahi dole ai ilimi. I ɗora hannunsa manzo Allah kan ƙirjin Jariru ɗan Abdullahi al-Bajali, sai manzo Allah ya ce Allahumma sabbithu, Allah ka bashi tsayuwa akan musulunci da gaskiya, waj'alhu hadiyan muhdiyan, Allah ka sanya shi shiryayye ko mai shiryar da al'umma. Kuma haka aka yi, an tuttura shi garuruwa, musamman cikin jama'ar sama, ya ji ya kira su zuwa ga Allah, sun ba Allah. Ka san kowa neman addu'a manzo Allah yake. Na yin faɗan ɗaya daga sabon manzo Allah haka yi, an ce manzo Allah ya kwantar, a kwantar da gawa a gabansa, ya ga manzo Allah ya yana sallah, ya ne gawa addu'a. Yace sai na kira daga zancen da na ji manzo Allah yana addu'a, yana cewa Allahumma ghafir warhamhu waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa naqihi min adh-dhunubi kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas. Yace sai na dinga ina ma ni ne a kwance, annabi ya tsaya kaina. Wannan ko ni ko kai ne zai sa ba za ka so a ce manzo Allah yana Allahumma ghafirhu a kanka? Ai ka ci bulis wallahi, wallahi ko me kai ka ci bulis. Ka san dai tsakanin Allah da annabi babu iya kiyaye ko babu wannan. To annabi ya ce Allah kai man gabara, kai ma rahama.
Ai ka san gafara da rama an gaba da ita. Jarir ibn Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi, sahabi ne dan gayi, kyakkyawan sahabi. Domin ko sahabin da ake faɗe Dihyatul Kalbi, wanda malamai sukan ce shi sahabi ne da yake da kyan da idan ya fito yana tafiya mata da mutane kan yi leƙe su gan shi kafin zuwa musulunci, saboda kyan da Allah ya ba. A dinga leƙe ana tahowa ana ganin sa. Ka san shi kyau biyu ne ko? Akwai kyan da kowa ya gani ya san mai kyau ne. Akwai kuma kyan da ido ne ke ba da shi. Ko? Akwai mutumin da kai daga ka gan shi ka san idon kowa zai yi da mai kyau ne. Akwai wanda in ka gan shi idon wane ne zai ce yana da kyau, idon wane kuma ya ce ba da shi. To shi wannan sahabin Dihyatul Kalbi da Jarir ibn Abdullahi al-Bajali suna cikin sahabban da ba a da kokonto a cikin me? A cikin kyawunsu da faɗan irin kyan da Allah madaukakin sarki ya yi a gare su. Shi ne wanda na ce sai na Umar yana gaya masa haka. Kuma mutum ne mai murmushi, murmushi da kansa Jariru yake cewa ma hajabarin nabi munzu aslama. Yace tun da na musulunta ban ƙara zama ban ga annabi ba. Tun da na musulunta kullum sai na zo na ga annabi Muhammad. Sannan ya ce wala ra'ani illa mutabassiman, ko manzo Allah bai ƙara gani na ba sai ina murmushi. Duk wato kasa akwai mutanen da ita fuska kala uku ce, ko akwai fuskar murmushi, shi ba yadda za a yi ka gan shi ko ɓata mara rai aka yi ka kalle shi kawai murmushi yake dariya kawai, ko rai ne ya ɓaci to kawai a cikin ɓacin ran akwai ne, akwai dariya. Akwai mutumin da shi kuma kullum fuskar sa ne a haɗe take kawai, amma ba wani zancen abin dariya. Ran da kai abin dariya ka kure da zancen dariyar kana kallon sa, shi a ransa yana dariya amma fuskar sa ba za ta yi ba, ba ce dariya ba. Wallahi ya tsare mu. Fuskar sharu ke nan ko? To akwai wannan. Ta uku ita ce madaidaiciyar fuska. Ita ce idan abin dariya yake dariya, idan abin ɓacin rai ya zo ta nuna ɓacin rai, to ita tafi yawa. Amma akwai masu dariya fuska. To shi ice ni ina cikin mutanen da, in ji Jarir ɗan Abdullahi al-Bajali, ice ni kullum fuska ta dariya take kawai, kullum a murmushi nake. Shi za ya ce wala ra'ani nabi sallallahu alaihi wasallama illa mutabassiman. Manzo Allah bai taba gani na na kalli annabi ba face fuska ta tana cike da murmushi. Wannan a halitta kenan. To amma ko ba a halitta ba, to yanzu kai ka zauna ka kalli annabi kai murmushi ba? Ko? Annabi ya kalle ka, ka kalle ka, ka kai murmushi. Alaji. To ai ka tubo kanka wallahi. Ai aka kalli manzo Allah sai an yi murmushi. Ko dan abu biyu. Ko dan ya kai ai masa murmushi. Ko kuma ka ce dan in an kalle shi ma dole sai an yi murmushi. An ce su guda biyu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana a kansu. Da shi wannan shi murmushi yake. Sai kuma wani sahabi da nake yawan faɗan labarinsa, Nu'ayman ɗan Amru al-Ansari, shi kuma shi ne sahabin da mafi barkwancin sahabbai. An ce yana yawan faɗan kissa ko shi ne wanda manzo Allah ya ce ya dukhulul jannata wa huwa yadhhak. Shi ran da zai shiga aljanna ma kyalkyala dariya yake. Za a buɗe ƙofa aljanna a ce shiga, amma yana ta dariya. Ai yara wanka ne ko? Eh, a ce ai kana dariya ba da dariya. To shi zai shiga aljanna in ji manzo Allah, wa huwa yadhaku, yana dariya. Shine sahabin da ya je ya sha giya aka yi mar hukunci, ya sake da aka yi mar yasa sai da aka yi masa. Shine sahabin da manzo Allah ya ce wa sahabbai ku dake shi, kowa ya daddake shi. To da aka gama shine sai aka samu wani
Yana cewa yana magana a kansa marar daɗi. Manzo Allah ya ce la tu'inu shaitan, ya cire ko? La tu'inu shaitan, kar ku taimaki shaiɗan a kansa, domin ku sani yana son Allah, yana son annabi.
Ya yi wasu abubuwa masu mamaki har guda biyu ko guda.
Akwai ran da manzo Allah yake su ina yawan faɗi da shi da wani sahabi da Sayyidina Abubakar. Aka taho da abinci, abincin yana hannun ɗayan. Sai Sayyidina Abubakar ya tafi wata buƙata, suka jira shi, yunwa ta kama shi, ya ce a je, ya ce mutumin, "Kawo abincin nan mu ci." Ce, "Wallahi ba zan bayar ba sai wa ya dawo, sai Abubakar ya dawo." Wani abin da ya faɗa da yayye ya bashi sai ki, shine ya fita yana tarar da wasu mutane matafiya, shine sai ce, "Ina da balaraban bawa, an za ku siya?" Su kuma suka ji bawa balarabe ai mai daraja, suka yi siye shi. Yana zaune yana nuna musu shi ga can, suka gano shi, aka yi cinikin sa yana zaune. Sai da gama sai da shi ce, "Amma fa sai dai ku je da maɗaurai ku riƙo shi kankan, domin in ba haka ba yana da gardama da rigima, dan cewa ake shi ba bawa ba ne." Kuma haka suna zuwa kawai suka wurga masa igiya a jikinsa, suka rada menene menene, sai da kai ne. Ai ka sai da ni, ya ce sai da kai ne. Ya karɓe abinci, ya zo ya fara cin abinci, suna kici kicin jansa, yana shi ba ba ne, ya ce, "Daman na gaya muku tun kafin yanzu." Sun fara tafiya, sai na Bakar ya zo, shine ya karɓe shi. Shine aka da ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Shine manzon Allah aka ce yayi dariyar da an daɗe ba ga irin ta ba, saboda daɗin zancen da manzon Allah ya idan yana zaune an yi me, an yi cinikinsa, an sai da shi, har an gama ma zancensa, ana ƙoƙarin a ja shi, Abubakar yau ɗaya kenan. Sannan sai na biyu, shi kuma an ce wata rana wani bako ne ya zo gidan manzon Allah. Da ya zo sai aka fahimci ganinsa da manzon Allah zai tsawo. Ana zaune da shi wannan Nu'aiman din, kawai sai wasu suka zo suka ce, "Wallahi an daɗe ba a ci nama ba." Tsakanin sahabbai, ba a ci nama ba. Eh, kawai sai shi Nu'aiman sai ce, "To ina za a samu nama?" Sai wani daga cikin wanda suke zo ne ce, "Ga wannan raƙumin." Aka ce na bakon annabi ne. Ya ce, "Kai, ku bari mu yanka shi, in annabi ya zo ya biya." Kuma haka suka ja raƙumi wani guri suka yanka, suka gama komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ba ko yana neman ina raƙumi ba, babu a yi ina yake ba. Aka fara tambayar ina za a samu shi can, shine sai aka ce ai suna ayin ne suka ja shi da shi da suwara guri kaza. To wanda ibada labarin shi kuma shi nuna raƙumin ya ce a yanka. Kaga sakwaki yake nan ko shi ya ba shi ice ga raƙumin a yanka, shi kuma ya jagoranci ne yanka.
Raƙumin.
Sai manzo Allah ya ce da shi da mutumin, ya ce me ya faru? Sai ya ce ai wane ne yayi kaza yayi kaza. Yana cewa wane ne, sai manzo Allah ya ce kai Nu'aym, sai yana faɗe sai nuna wannan, sai ce Rasulullah, ai shine ya ce mu ci. Yana nunawa, aka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. In ce a nan ne ma manzo Allah ya kalle shi, ya dafa shi, ya ce yadkhulul jannata wa yabha, annan zai shiga aljanna yana da dariya. Amma malamai suna cewa wai duk tawagar da ta biyo shi kafin su shiga aljannan sai ya ba su labarin dariya, ana dariya za a shiga. Allah ka samu na ci. Annabi alaihi salatu wasallam. Mu ne za a shiga ana dariya, ai da daɗi, dan ka san daɗi kan daɗi ko? Ga aljanna daɗi, ga labarin daɗi, ga shugaba a gaba daɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kare ta. Amin. Je wannan shine a taƙaice dan abin da ya shafi tarihinsa. Na'am.
وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Jariru ɗan Abdullahi, daga gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
من لا يرحم الناس لا يرحمه الله.
Man la yarhamun nas la yarhamuhu Allah. Wanda duk baya jin kan mutane, Allah ba zai ji kansa ba. Kana so Allah ya ji kanka, ka ji tausan mutane ko? Haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ma addu'a yi, ya ce Allah ja da ya daga hannu ya ce, Allah, wanda ya tsananta wa al'umma ta, Allah ka tsananta masa. An ce sai wani ya zo
Ɗaya daga cikin bayan Allah ana Albadawi. Yace manzo Allah ya addu'a wanda ya tsana Allah ya tsananta masa. To amma kuma mamaki a ce wanda ya tsananta Allah ya tsananta mar, kuma ga mutane sun matsa al'umma, amma gashi matsawar da suka yi wa al'umma su kuma suna rayuwa mai daɗi, har sun mutu ma suna mai daɗi. Sai ya ce to Allah sai ya yi wa duk wanda ya matsanta wa al'umma ɗayan uku, ko Allah ya haɗa masa uku, dole sai Allah ya ɗayan wannan, ko ya duka ko iman ɗaya, ko kafin ya mutu ya jefa masa ƙuncin rayuwa, ga kuɗin ga ƙunci da tashin hankali. Kuma haka ne, ni da ku mun sani akwai mutanen da suke da kuɗin amma ba su da kwanciyar hankali ko? Ga wani Allah ya ba shi kuɗi na a faɗa amma bai da kwanciyar hankali. Ai ba maka ajiye ma zancen kuɗi, yau ko mutum celebrity ya zama, kai za ka gane yana cikin yanayi. Duk inda ya tsakanin masu binsa da masu uzura masa, iya wannan tana damunsa. Balle a ce kuma ya zama mai kuɗi, bacci ya gagare shi akan lokaci, sai ya haɗa da magani, sai ya haɗa da me, da ‘yan afe-afe kafin ya bacci. In ya sai ya sai baccin ko? Yawwa, madalla, ga wani ya ce min sai ya siya ko? Ce sai ya sai baccin, saboda baccin ma ba zai yiwu ba, kuma bai isa ya kwanta a inda yake so ba, bai isa a bashi kowanne irin abu ya ci ba, ko ba kowanne irin abu yake so yana sha'awa zai amfani da shi ba. Saboda me? Saboda ya kai wani geji. Makon mutum ya zama bawan Allah, ana fama da rayuwa, Allah ya tsare mu, to kaga ba ruwansa. Daman a gajiye ya dawo, kafin a hankare inda duk ya faɗi ya me, ya gama baccinsa zai, kuma duk inda ya samu ruwansa sha zai, duk abin da rayuwarsa zai, tare da cewar dai kowa yana neman me, arziki gurin Allah. To Allah kai mana. To duk ƙarfin dukiyarka in aka hana ka nutsuwar zuciya an jefa ma musiba. Duk kuɗinka ba abin da ya fi kwanciyar hankali daɗi. Duk ƙarfin kuɗinka in dai a zuciyarka an jefa ma birazani, to an tsananta maka. Ya ce duk wanda ya tsananta al'ummar manzo Allah, Allah sai masa wannan ɗaya. Idan bai masa ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai sa masa babu kafin ya mutu. Idan ko bai mar haka bai mutu da kuɗi, da daɗin rai da kuɗi, ya ce to yana shiga ya mutu, to Allah daga nan Allah zai fare masa azabar da bai mar a duniyar ba, ta wannan Allah sai ya rabanya masa ita. To Allah ka tsare mu. Allah da abin da zai sa mu takura al'ummar Annabi Muhammad, Allah kautar da mu gabaran saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taɓa faɗan magana ba ta zama gaskiya ba, saboda shi yana da darajoji masu yawa a gurin Allah. Amma dai kowa ya sani Annabi Muhammadu shine annabin farko na Allah, kuma khatimun nabina, wanda Allah ya cika annabta da shi, ko mai sirri na da'awatul ijaba, in ya roki Allah, Allah ya ne masa take. Wai ko wani mutumi da aka yi shi ana ce mar Ahmad Gulamu, an yi shi a inda yake dan shekarun da dan yawa, har yanzu akwai asibitin su ma ina ji ko Ahmadiyya ne ko wane ne ko yan Ahmad Gulamu. An san shi cewa i da Allah ya ce wa manzon Allah, ma kana Muhammadu na ba ahadun min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabi ne, sai ce ba kha ba ne, wa hatamu ne, ma'ana ba cikamaki ba ne, zoban annabawa ne. Ya, amma wato wani zance yake so ya fitar a ciki ne. Ma'ana shi Allah ya ce masa zobe, ma'ana duk annabawa ya zagaye su, amma dai cikamakin shi Gulamu shine cikamakin. Eh? Ya da'awar annabta, eh, da'awar annabta ba? In ka ya ce lalle mutane a lokacin sun gamsu bawan Allah ne, masanin addini ne, amma abin da ya dinga shi ne da yawan nan kusanci da Allah da ibadu da abubuwa, kawai wasu mutane a gari suka zo kamar mutum 40 ko sama da kawai suka zo yana gida, suka yi sallama ya fito, suka ce masa yau sun gane cewa shi shine annabin da Allah zai turo a ƙarshen al'umma.
Ahmad Gulam ya kalle su ya ce, to madalla, dama ni abin da nake jira ku faɗa da kanku, ba sai na faɗa muku. Yanzu tun da kun faɗa, to shikenan, ya hau ya zauna ne, ya zama annabi. Kai, to an daɗe ana yin iska a gari ko? Kamar su Musailamatul Kazzabu ne ko? Su ma kaga haka suka yi. Su tun zamanin annabi suka dinga da'awar me? Suka dinga da'awar annabta. To haka yi. Ahmad Gulam da ya faɗi wannan, to ka san shi yau ko me ka ɗauko sai ka samu magoya baya. Ba wani abu da za ka ɗauko yau ka ce ka rasa mabiya, a babu shi. In baka samu garinku ba, kana yin wani gari za ka samu. Ƙila garinku ne ba za su karɓa ba. To a take agun mutane suka dinga karɓa haka kawai sai fara da'awa yana yawo da mutane yana ta kiransu a zo gurinsa, gashi shi ya zo shi annabin, a rufe ƙofa da shi. Guda kawai ya ta wannan, ya ta wannan, sai wasu mutane suka zo suka ce ba su yadda ba sai sun yi mubahala da shi. Yace ya yadda a zo a yi tsinaceceniya akan shi ne annabin. Suka zo. To ka san shi yana daga abin da Allah baya bari tun daga duniya yake hukuncinsa, rantsuwa ta mubahala. Malamai sun ce rantsuwa kala uku ce. Akwai rantsuwar da ake wa kafara, akwai rantsuwar da ba a yi wa kafara, akwai kuma normal rantsuwa ta gari. Rantsuwar da ba ta buƙatar kafara kuma Allah baya kamu a kanta ita ce rantsuwa al'ada. Shine Allah ya ce la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku a irin wannan rantsuwar, walakin yu'akhidhukum ko bima aqadtum mi aymanukum. Abinda aka kuka kudirce a rantsuwa da ita Allah yake kama ku, wanda duk ba wannan ba Allah ba zai kama ku. Misali shine yanzu muna zaune a nan, sai in ce wa sarkin ladanai da Allah mu je nan masallaci mu dawo, ko majabaki, sai ce min kai wallahi malam na gaji, wallahi ba zan iya tashi ba, na gaji. In ce haba majabaki, to wallahi yanzu za mu je mu dawo. Ko majabaki ya ajiye littafi ya zo mu tafi. Kaga da farko yayi me? Ya ce kai wallahi na gaji ba zan iya zuwa ba. Amma wannan rantsuwar rantsuwa ce ba a kama Allah baya tuhuma a kanta. So da normal rantsuwa ce ta al'ada, wannan kawai na yin ta. Ko in ce mafi rinjayen mutane sai kai wallahi malam na gaji ba zan iya tashi ba. Sai in ce bari da in shiga cikin kwanta. Shi fa ya rantse ba zai iya tashi ba, kuma ana zo na zai ne zai tashi. Wannan Allah baya komai a kanta. Rantsuwa ta biyu da ita ma ba komai a kanta ita ce rantsuwar yaƙini. Muna zaune a nan masallaci sai wani ya fita, misali yanzu a ce misali kamar Malam Muttaka ko musu ba wani ya fita waje, yana fita sai a ce masa kaga Sani, sai ce yana masallaci, sai ce a'a, wani shi kai ya fita, sai ce kai wallahi al'azim yana masallaci, saboda shi ta nan ya fita. Ana shigowa a tara Sani baya nan, shi kuma ya fita ta nan. An gane? Kaga shi iya yaƙinin sa me? Sani yana masallaci. Sannan ma ba ta da komai a cikinta. To rantsuwa mai komai wacce Allah yake kamawa yake tuhuma ita ce rantsuwar lafiya kalau, wallahi tallahi kaza ba zai yiwu ba, kuma a ga ya me ya yiwu, wallahi ba zan kuma ya yiwu ko kai ko wallahi wannan duk wanda ya yi ta, malamai sun ce wallahi har ranar lahira tana riƙe mutane ta hana shiga aljanna. Rantsuwa ba mutum ki rantsuwa ya rantse da billahi allazi la idan na yi kuma duk ya gama wannan rantsa-rantsan yana gamawa kuma iyi, wallahi wannan rantsuwar ko kafara ko kuma in mutum bai ba, wallahi je lahira ma sai ta ruko shi, ta ce Allah ya rantse da ni a ƙi hucewa. Sai kaga akwai masifa. To da haka kar ka sake a sai ni kai rantsuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce daga ƴan kasuwan da Allah yake fushi da su, ai akwai bayyaul khallafi ko ɗan kasuwa mai rantsuwa, haka kawai an zo siyan abu ya ce wallahi azim, to waye tambaye ka, waye sa ka rantsuwa ko? Wannan ba haka ake ba mutaka ko malam musuwa ba su to ni fa ba da su nake ba, ko ka ce haka suke ko waɗancan kake nufi?
Yawwa, to o yanzu an daina. To rantsuwa irin wannan kuskure ce. Mutum kawai ibaza baki ya rantse da kan, to wallahi Allah baya bari. To ba ruwanka alhaji, kawai in ba zan ba ba zan ba, shikenan. In waccan ta al'ada aka yi wannan normal ce, ita kuma wannan ta al'adar zaka ji ƙuryarta, wallahi ce wallahi ba zan iya ba, kai wallahi na gaji, wallahi ake cewa. Zai wahala mutum ya ce wallahi tallahi, yana cewa tallahi to kai ka san ya ƙudire kawai, akwai ƙudiri ko? Eh, yawa, da ta'kidi i abinsa, wallahi tallahi, a to ta huce wannan. In kana sa tallahi to wallahi ta zama sai an kafara in dai an yi ta. To Allah ya tsare mu. Mu karasa wannan zance sai na shi wannan gulamu, sai wasu suka zo suka ce shi sai ai mubahala, ya ce ya yadda ai. Aka zo aka yi tsinuwa, yayi tsinuwa shi in ba annabi ba ne azaba da fushin Allah ta tabbata kansa. Su kuma suka yi tsinuwa idan annabi ne shi azabar Allah da fushin Allah ya tabbata a kansa. Ita wannan mubahalar wallahi ba wanda yake sha a duniya, Allah yake hukunci a duniya, Allah maɗaukakin sarki yake. Lokacin da Yahudawan Najrana suka zo haka suka ce wa annabi, qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kazibina. Haka Allah ya ce ka zo, qul ta'alu nadu abna'ana, gaya musu za mu zo da 'ya'yanmu kuma ku zo da naku, zan fito da matana kuma ku fito da matanku, kuma sannan zan zo da kaina kuma ku zo da kanku. Mai tsinuwa Allah ya tsine wa makaryaci. To duk ita yadda ake mubahala shine wanda ya ce shi ne shi, abin da zai cewa zai yana tsinuwa wa kansa idan abin da ya faɗa ba shi ba ne, Allah ya yi maka za ya maka za. Shi kuma wancan zai ce in abin da ka faɗa kai ne, Allah ya maka za ya maka za. To ko haka aka yi. Shikenan Ahmad Gulami ya tsino ya gama ya koma, shikenan ta wuce, ya ci gaba da da'awarsa. To tunda a wajen gari suke, an ce a jeji ko a waje, sai ƴarsa ta taho kawai sai ta ga kada, sai ta nuna masa, baba ga kada, ƙaramar kada. Yana kallanta kawai sai sa abu ya wurga ta cikin masai. Da ya wurga ta masai, kasan Allah yana so ya zartar da hukunci, yana cewa salaba zawul uqula uqulahum, duk mai hankali ma ya tafi mada hankali. Kawai tana fadawa sai da ta tsawon lokaci, kawai yana zuwa sai ya fada cikin masan ta kashe shi. Bisa al'ada kada ba za ta rayu a cikin me ba, masai ba. Amma waccan abin da ya yi kuma ya ƙetaro da awan nubuwa da Allah yake so in nuna masa bayansa, sai in nuna masa shi a mafi wulaƙancin lamari, ya kai shi a mutuwa a ina? A masai, kuma ta kada. Ko yanzu kai gogulin Ahmad Gulamu, to mafi ƙanƙantar abin da za su ce ma ya kashe shi shine kwalara, amai da gudawa. Kan gwada abin da aka ce da gudawa, to akwai ina? Akwai masai a ciki. To ka kazanta ce akwai masai. To ku annan wannan shi ya zama dalilin tafiyarsa. Saboda me? Saboda da'awar nubuwa da annabta yi a janibin wa? A janibin kansa, yana kore wannan cikamakin annabta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To Allah ka tsare mu. Manzo Allah ya ce wanda duk baya jin kai, to shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا صلى أحدكم للناس
idan ɗayan ku zai sallah da mutane to ya sassauta musu,
وإن فيهم ضعيفا
domin a cikinsu akwai rarrauna, kaji ɗaya kenan, wasaqim da marar lafiya biyu kenan, na uku da kuma babban mutum. Wannan manzo Allah ne ya sa sharadi. Wato dan ka gane musulunci ba abin da ya bari, har limancin ma da ya faɗi ya za ka yi ko? Ba wani dalili dan kana sunan ka liman za ka yi mutane sallah ka zo ka ja musu abin da sai ka me, sai ka gaji da su. Sai ba wannan dalili, babu. Domin dimo ma kana jan surori masu tsawo ko ayoyi masu tsawo, to kana koran mutane daga ina? Daga masallacinka, guduwa za a yi.
Guduwa za a yi ko bar ma abin kaza, mutane daina zuwa za su yi. Saboda yanzu mutane abin da suke so a tattakaice kawai ɗaya, biyu, uku shikenan. Duk da malamai suna cewa ita shi alƙur'ani in kai Fatiha aya ɗaya ka ja ta wadatar da kai. Amma akwai malamai suna cewa kamar yadda ya zo a cikin Kitabul Fiqh na Mazahibul Arba, akwai wasu ayoyi guda biyu da suka wara cewar su ba a karanta su kaɗai a yi ruku'i. In an karanta sai an ƙara da ta gabansu ko ta bayansu. Amma shi ma maganganu ne na malamai. Da Allah ya kai faqra ma ta yassara min alquran, kawai abin da ya samu ka karanta. Suka ce aya biyu ce, akwai summa nazar, summa nazar. Kawai mutum ya Allah amin sai ce summa nazar. Kai, ai na gani kai da kanka daga inda kace summa nazar ɗin nan ko kai ma yaka ji kamar eh wallahi da saura, eh saukin ya yawa. To malamai sun ce zaka iya jan kowace amma ba a janta ita. Ma'ana ba za ka ja kawai ka ce kana cewa amin ka ce summa nazar kawai ka fara rukuyi ba. Summa nazar sai ka ce summa abasa basar. Yawa, to ko kai in ka hada za ka ji ta dan fa daɗi ko? Eh, ɗaya kenan. Sannan na biyu ita ce mudahammatan, ita ma haka. Ita ma malamai suna cewa ba a yi. Amma dai kamar yadda na faɗa, ba wanda zai baka yankakken zance cewar sallar ka ba ba wannan. Sai dai sau da yawa wato matafiyar malamai shari'a ce. Haka Allah ya ce, wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at mai masira. Haka Allah ya ce. Yace wanda duk bai ba hanyar Allah da annabi ba da ta bayan Allah muminai, to hanyar muminai shine wannan ijma'i na malamai su haɗu su yi magana akan abu guda. Allah ya ce to nuwallihi ma tawalla, duk abin da ka ɗauko Allah ya ce sai in ɗora maka kayanka kuma in jefa mutum a wuta. Allah ya tsare mu. Mahallin shahida a ciki shine, to waɗannan malamai suka ce ba a karanta, amma ya kamata ran da duk ka zama liman to ka juya ka ga suwaye a bayanka in za ka yi musu sallah. An kawo ƙarar wato Mu'azu bin Jabalin gurin manzon Allah. Wani mutumi ne ya zo gurin manzon Allah, yana shigowa manzon Allah an idar da sallah sai ya ce, Rasulullahi, ni na daina sallah a jam'i daga yau. Wato ko kowace al'umma da irin mutanen ta ko Allah ya ƙara yadda gare su. Ya ce na daina sallar jam'i daga yau. Manzon Allah ya ce subhanallah, me ya faru wane? Ya Rasulullahi, wayya Mu'azu zai zo gurin ka yayi sallah da kai surori ƙanana mai daɗi, ko kuma can in ya je mana sallah duk sai mun ji mun gaji. To ka sani ya Rasulullah, na zo faɗa na daina ne dan ka zama shaida na daina. Allah ya ce tsawon sura? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce ina Mu'azu yake? Ya zo. Kalli matsayin Mu'azu gurin manzon Allah ko ina yin faɗan matsayin Mu'azu. Manzon Allah yadda kansa ya dafa shi ce Mu'azu, wallahi ina ƙaunarka. Na yawan faɗi. Wallahi duk wanda Annabi Muhammad ya masa wannan ya game masa komai. Rububun kowa ice annabi ka ce ina son ka ya Rasulullahi, rububun ka annabi ya ce yana son ka, shi ko manzon Allah ne ya dafa shi ya riko shi ice wallahi Mu'azu inni la uhibbuka, na rantse da ubangijin al'arshi Mu'azu ƙaunar ka nake yi ya Rasulullahi. Hubbika hubbika ya Rasulullah, hubbika hubbika ya Rasulullahi, hubbika hubbika ya Rasulullahi. Allah ne ya dafa shi ya rungume ya riƙe ce wallahi ƙaunarka nake. Kuma in manzo Allah zai tafiya ɗaukan sa yake goya shi akan abin hawan sa ba, in doki za a hau, in raƙumi, manzo Allah ya ce yake hauka tafi mutane. Yana bayan manzo Allah yana taya manzo Allah hira har aje inda za a je. Wallahi malam sahabbai sun rabauta. Kaga annabi ka gama rabauta, balle ka samu wannan sirrin. Ce wallahi ina ƙaunarka. To shine fa manzo Allah ya kalle shi ya ce ya Mu'azu, aturidu an takuna fatana? Mu'azu, kana so ka zama fitina cikin al'umma? Yace ya Rasulullahi, me na yi? Sai ya ce ya Mu'azu, zaka dinga jan sallah kana jan dogaye. Mu'azu, me yasa kake so ka koran mun mutane? Dan ka gane mutanen da Annabi Muhammad ne. Me yasa kake so ka koran mun su Mu'azu? Daga wannan lokaci manzo Allah ya koya masa yadda zai sallah. Yace banda jan dogaye, a ja kaza, a ja kaza, dan fa inna fihim, domin a cikin mutanen da zaka ja akwai da'if.
Mai rauni a jikinsa, wani ba iya dogon tsewa. Wasaqim, da marar lafiya, wal kabir, da dattijo, wazal hajja. Akwai mutumin da lokacin da ya tayar hankalinsa yana ƙoƙari ya sallah, kuma zai iya tafiya wani guri saboda ta buƙata. Ma'azin za mutane sallah ya musu ƙananan surori. Kuna kai ma za ka yi sallah, in ji Annabi, kar ka ja mutane ka wahalar da su. Kar kuma kai musu carab carab ko ya faki. Ita wannan wato ba za a ce mata ya faki ba. Amma akwai wata sallah da sai da Aisha ta ce manzon Allah yana da yanayi da daddare. Ta ce wallahi in ya sallar, in ya ce assalamu alaikum ko ya ruku, ce anya an karanta Fatiha ko a sallar nan. Haka take faɗi. Anya Annabi an karanta Fatiha. Me take nuna ma sallar? Sauri. Da kanta ta ce wallahi in ce anya ko manzon Allah an yi Fatiha saboda saurin me? Saurin sallar. To amma babu dalili kuma zaka ja mutane kai musu gaggawa. Ba dalili kuma da zaka daɗe. Domin daga inda ka daɗe za ka kori mutane. An yi wani maulidi daga maulidan da ake shekarun baya can a nan kan tudu, wata makarantar Islamiyya. A kira wani malami, Allah ya ji kansa, ya rasu. Eh, arama ne sosai, idan zai jaye sallah a masallaci a maulidin a taron. Da ya fara ta asuban nan ya jawo tilawa, da zai sallama ya idar, daga shi sai mai makarantar asiri. Kowa ya gudu. Shi ma mai makarantar dan ba zai iya mai ba. Shi ma kila dan ba zai iya sallama ya gudu ba ne. Domin kila da zai iya yi, shi ma da me? Shi ma wallahi da gudu ne. Kuma gaskiya ne. Daga shi duk wanda ya bi sallar kuwa ya sallama ya gudu. Daga shi sai headmaster. Sun haƙura. To ai tsakani da Allah ma shi ma banda abinsa, Allah ya ji kansa. Ya mutane za su kwan agun maulidi? Ai kai ka san daga an zo asuba kowa ya me? Kowa ya gaji. Allah Allah ake. Abin da zai hana mutane ma su yi bacci sallar asuba ce. Domin ba dan sallar asuba ba kowa me zai yi? Kowa bacci zai yi. O ya bi shi? O an sani to kaji to yalla bai shi lokacin maulidin ya bi shi a gida. A to ai kai ƙoƙari da waƙa bi shi a gida. Wallahi tallahi ce daga shi sai mai makaranta. Ka san ana yin maulidi, abin da ake jira in za a yi maulidin kwana kawai asuba yi. Ana asuba za a tafi, domin abin da zai hana kowa ya tafi sallar asuba. To ya za a zo asuba mutane sun kwan a tsaye, wasu kuma da gyangyaɗi suke sallar? Eh, ya dole ya ɗauka. Ai yana juyowa an ce daga shi sai headmaster a tsaye a baya. Eh, to irin wannan shi ake gudu. Kar ka sake za ka yi mutane limanci ka gwada tila. A'a, in tila za ka gwada, jawo tsakiyoyin Alkur'ani a gane ka iya. Shikenan, ba kenan dai magana ba. In baka yi irin namu da ake masallatan mu namu nan wanda muke jan daga alamtar kaifa zuwa ƙasa. Daman sura 10 ce. Kullum ka shigo masallacin nan sura 10 ce. Duk abin da ake daga alamtar kaifa zuwa ƙasa. To misali, in ba za saboda daga alamtar kaifa zuwa ƙasa duk inda ka ja baka damu kowa ba. Baka damu kowa ba, kowa bai dame ka ba. Kowa zai cikin nishaɗi. To in ko so kake ka gwada tilaya, ka dinga daddatso ayoyi daga can cikin tsakiyar Qur'ani kana yi, kowa ya gane cewa kai me? Kai aran ma ne ko? Ai shikenan ba. To amma manzo Allah ya ce na hane ku gaburan wannan. Ko malamai suna cewa Allah fa yana fushi da wanda ya hana bayansa san ibada. Domin dai zaka dinga yin haka to zaka hana masoya yin sallah a masallacin da kake. Allah ya tsare mu. Sai ya ce me?
Wa idza salla ahadukum li nafsihi.
Amma idan ɗayan kushi zai sallah da kankin kansa, to ya tsawaita yadda yake so. Allah ya ji kan halifa sai ya karatu. An ce yana shafa'i da wuturi da Qur'ani. To ai kaga wannan dama shi kadai zai abun sa ko? Eh, an ce shine yana ji ko Abdullahi dan Abbas ko wanda daga sahabbai ai abu manzo Allah wannan sallah irin wannan ta dare. Yace manzo Allah yayi kabbara ya tada sallah, kawai na zo na manzo Allah. Yace aka fara sallah, ina tsaye an fara yin baƙara ne. Yace aka yi baƙara aka tafi aka tafi, ya ce na gaji. Yace sai da na ji kamar in katsa sallan nan. Sai na ce amma ina ji in an je baƙaran ai za a yi rukuyi. Yace manzo Allah ya tsallake baƙara ya tafi Ali Imrana. Yace ina ta maimaita ne. To ko in an je ƙarshe nan ma aka huce Ali Imrana aka tafi Nisa'i. Manzo Allah ya yi Nisa'i ya gama, ya ce a tsaya, ya ce ne kamar na katse a Nisa'i, sai manzo Allah ya tafi rukuyi. Na ce to alhamdulillah. Yace sai na ga ruku'in ya kusa tsayuwar.
Ka san ku ai in dai ka shiga ruku'i ka kulla ne, ka kulla sallah. Domin yau duk rigiman mutum, in dai a sallah ka shiga ruku'i to ka kulla me? Ka kulla sallah. In baka shiga ruku'i ba to baka kulla sallah ba. Yanzu a tsaye mutum zai iya cewa me? Assalamu alaikum. Ka san dama ba a kulla ba. Amma ya ce ana shiga ruku'i na ji ruku'in yayi kusan tsayuwar, to ai kaga zancen a katse. Ai wata ce dai haka nan aka ƙarasa me? Aka ƙarasa sallah. Yace manzo Allah ya taƙaita, wata ruwayar tace manzo Allah yayi sallama, wata ruwayar tace manzo Allah yayi sallama ne a lokacin da ya ji as-salatu tayi ne, sai manzo Allah ya katse. To kaga kila da as-salatin nan bata zo ba, to da in an taho ta gaban sai kuma inda aka tsinci kai. To ai kaga wannan sallar dare ce ko? Saboda haka in za ka yi sallar dare ba ka da wata damuwa. In kana kai aramma ne ka ɗau Ƙur'ani, ba aramma ba ne ba, in aramma ne kai da ka, in ba aramma ba ne ka ɗau Ƙur'ani kai ta tilawa. Wannan ba ka da wani, ba ka da haufi ko? Sai ka kwan kana abinka da daddare hankalinka kwanci. Amma in za ka yi al'umma, manzo Allah ya ce kar kai. Ya ce to haka ya gaya manzo Allah, ya ce wallahi Rasulullah sai da na yi nufin zan aikata wani mummunan abu. Manzo Allah ya ce me? Ya ce wallahi sallama zan yi in baka. To saboda ya ga wasu sallah ba irin wace ba, ba irin tasa ba ce ba, irin ta. Ai komai na annabi na annabin ne. Ai kamar azumi ne. Manzo Allah ya ce wa sahabbai ku daina dore. Sahabbai suka yi dore. Manzo Allah ya ce ku daina. Ya ce ya Rasulullah kai muka ga kana dore. Ya ce to mu ci gaba. To sai da aka zo kawai aka ce an ga wata, manzo Allah ya ce wallahi ba dan haka ba da ba zan sauke ba, sai kowa ya gaji ya sauke daga cikin ku. Doran annabi fa, doran musulunci, in an ce doran da ake faɗe shine fa babu shan ruwa kawai a zarci, shine fa dore. In an ce dore shine in an ɗau azumi an ci an yi sahur da asuba, to ba za a sake cin abinci ba sai wata asubar, sai wani sahur ɗin. Bayo ba irin nan bayo, ai mu doran mu ya mutum zai ci abinci ƙarfe 12 na dare, amma ƙarfe 3 nan da bai tashi ya ci ba sai ya ce me? Yau ɗore nake yi. Haba Alhaji, kai ma ka san wallahi ƙarya ne, babu ɗore a cikinsa. To duk sanda kaji annabi ya ce na annabi sallallahu alaihi wasallam anil wisal, manzo Allah ya hani ga buran ɗore, to yana nufin in manzo Allah ya ce ɗore yana nufin me? Yana nufin wancan shine a sha ruwa a kisha sai an yi 24 hours. To su sai suka ce wallahi Rasulullah irin naka zami. To shine manzo Allah da aka zo cikin daren ma ya ce ba za a ci ba a zarci. To shine sahabbai suka fara zarcewa. Sai aka dinga bin su da ruwa ana ba su suna sha, ba su ma san sun sha ba. To ai saboda an riga an fada an fita daga me? Daga hayyaci. Masu Allah mutaka dariya kake musu. Allah ya ƙara yadda gare su. To ai kuma ga ai abin dariyar ne ma. Ai abin da ka faɗa, barin yanke in ba da wani hadisi, shi ma haka manzo Allah ya tafiya zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumi, sahabbai suka azumi, sai manzo Allah ya je ya gano can wani guri an cika, manzo Allah ana tsetse ya ce menene? Aka ce wani ne yake ta farfadiya, menene? Ya ce ba zai sha ba, shine ake yayyafa masa ruwa, ma'ana dai sai ya kai azumin. Kace manzo Allah ya zo a kansa ya ɗauko abinci, ku ba kowa ya sha a gaba na. Manzo Allah ya a gabansa duk kowa aka ba shi ya sha me? Ya sha ya karye me? Ya karye azumi. To su ma haka sai manzo Allah ya ce sai aka ga wata, ya ce wallahi ba dan an ga wata ba zan tayi har sai kowa ya haƙura ya bari. Ni ba ku sani ba, at'imuni rabbi wa yasqini. Ni fa ko bacci nake Allah ciyar da ni abinci yake yi. In kishirwa ta kama ni kawai sai Allah ya bani ruwa na sha, kawai ji nake an samu ruwan na sha. To kai waya baka? Waya baka gaci? Kaga ka san wannan lissafin ya wuce kan dan gari ko? Wallahi yan cikin gidan ma sai yan gaske su ne za su gane me ake fari akan Annabi Muhammadu. Ai sai yan cikin gida, na cikin ma na kusa. Wallahi ban mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ai sai mu kwana haka ko? Na to mu je.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito cikin wata ruwaya da ma'abocin buƙata. Ya Rabbi bil Mustafa.
مقاصدنا.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
اغفر لنا
واسع الكرم، والآل والصحب ثم التابعين فهم للتقى والنقى والهلم والكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
يا رب
مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا الكرم. وهذه بردة المختار قد هد، والحمد لله في برء وفي ختم.
يا رب بالمصطفى بلغ
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
واسع الكرم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.